Kawai tunzura, kawai ɗan ƙanƙanin abu ya sa ka fusata, ka ruɗe. Kamar yanzu na ga mutumin da ya zo zai sai ya yake abin sha, kawai dan bai yi sauri ba ya ta zunduma mai ashar: "Dan ka rena mana wayo, ba ka kula da mu, na zo ba za ka ɗauko mana abin sha ba, tun ɗazu ina nan wajen, wai sai ka ba wani leda." Kun ga wannan shu'uru a husulul ghadabi shadidi li'adna sabab, ƙaramin abu ya sa ka fusata. To duk mijin da ya ga ɗan ƙaramin abu yana fusata shi akan matarsa, ko matar da ta ga ɗan ƙaramin abu yana fusata ta akan mijinta, ko a ɓangaren ayyukanku, to wannan yana nuni da cewa akwai ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka da muka faɗa, ko sihiri, ko shaiɗani, ko hasada, ko aljani, ko baki, ko miyagu. Allah ya kare mu. Daga cikin alamar da idan ɗan adam ya ji, to wannan yana nuna masa cewa akwai ɗayan uku a tare da shi: ko aljani, ko sihiri, ko kuma al'ain, baki, ko kuma ciwon hasada. Akwai hasada ma. Hasada babban bala'i ne, kai a yi maka takan cutar da kai. Daga ciki akwai alkasal, mutum kawai ya riƙa tsintar kansa cikin kasala, lagwai lagwai, shi ba wani abu ya dame shi ba amma kasala. Wal khumul, da kuma san keɓantaka, kawai ka ji baka da nutsuwa a cikin jama'a. In dai cikin mutane ne, sai ka ga kamar za a yi ta tsangwamaka, sai ka ga kamar za a takura maka, sai ka rabu da mutane. To in dai ka san kana jin irin wannan ba dalili, shi ma alama ce ko hasada, ko al'ain, ko shaidanu, ko sihiri. Wa shu'uru bil ijhad, sannan mutum ya riƙa jin al ijhad, kawai ya gaji, chronic fatigue, gabarsa ciwo take, ko ina ciwo yake, ba wani dalili, ba wani sababi, an je ga likita ba ya ce ba wata matsala. Alamar jin wannan gajiyar mara misaltuwa kowane lokaci, musamman bayan sallar la'asar, bi khasatin ba da salatai la'asar wal maghrib. To duk mutumin da yake jin wannan alamomin gajiyoyin, shi ma ana nuna masa cewa to ciwon sa ba na asibiti ba ne ba, ciwon sa na addu'a ne, kamar yadda malamanmu suka faɗa. Wato wa shu'ur bil ijhadil mustamir, kawai kullun cikin gajiya kake. Wato suka ce mana wadafu shahiyati litta'am, mutum ya zama baya sha'awar cin abinci, inability in appetite ake cewa, ko kuma mu taɓa turancin. Mutum ya kasa zaɓar, kawai baya son cin abinci, ya zauna da yunwa ba dalili, shi ba bai da lafiya ba, amma ba zai iya cin abinci ba. To wannan shi ma ya kamata a tuntuɓi malamai wanda za su taimake shi da addu'o'i na ruƙuya wanda zai yi ya riƙa sha, ko kuma a karanta masa da sauransu, wanda za mu faɗi wato bayanan a gaba. Daga cikin alamar hassada, sihiri, shaidanu, akwai takararu sama'i ɗaninin fi kiltal udhnayaini aw fi ihdahuma. Mutum sima'u, mutum ya riƙa jin takararu sama'in ɗaninin, mutum ya riƙa jin wani ƙara ƙu kunnensa yana ba da wani kau ƙar a cikin kunne, aw fi ihdahuma, ko kuma ya riƙa jin ƙara a ɗayan kunnensa ba dalili, kawai ya ji ana masa kiɗa gangan gangan gangan. Akwai matsalar ƙara ta kunne wanda ɓangaren likitoci suke maganinsa, to ba ita muke magana ba. In ka ji wannan, ka tafi ga likita. Amma ƙarar da akwai ƙarar da kuma ba likita ba ne ba, fanni ne na abin da ya shafi shaidanu. Saboda haka duk mutumin da ya ji ƙara a kunnensa, muna ba shi shawara matakin farko ya tafi ga likitan kunne ya ji menene ya sa masa wannan ƙaras. Idan likitan kunne ya yi ya gama dabarunsa, abu ya ƙi, to lallai sai an dawo ga addu'a, sai an dawo daga Qur'ani ko kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga mata akwai alamomi na sihiri na tsayar da haihuwa, akwai alamomi na shaidanu sun samu shafi mace don kar ta haihu ko kuma don a haɗa ta rikici da mijinta. Ga alamar da suke ji, duk wanda ta ji wannan alama, to ana buƙatuwa zuwa ta dage da addu'a, ta dage da ruƙuya wadda za mu karanta in mutane suna bibiyan mu insha Allah. Huduthu alamin fi mantiqatir rahimi, mace ta riƙa jin wani raɗaɗi a wato a janib almantika huna aljanib, a gefen mahaifarta, bin nisbati lil mar'a, ta ɓangaren mace kenan, sai ta riƙa jin wannan gefen mahaifarta yana ciwo, yana zafi, au nazifin, Ko kuma mace ta riƙa samun bleeding, kawai jini ya ta zuba ba dalili. Fi fataratul haid, khasatan fi fataratul haid, lokacin al'adar jinin ya ta caccanzawa daga wannan kala zuwa wannan kala, ya ɗauke yau ya dawo, ya ɗauke, an rasa yadda za a yi. To wannan akwai buƙatuwa zuwa addu'a. Akwai yanayin da malamai suke nuna cewa akwai na cuta, amma akwai kuma na sihiri, akwai na shaidanu, akwai na hassada da sauransu. Au takrari husulil istihada, ko kuma mace ta zama tana jinin cuta kowane lokaci, jini ne na cuta yake ta bulbulo mata, an yi magani, an yi magani, an rasa. To wannan alama ce da ke nuna akwai ɓangarorin sihiri a tare da ke. Daga cikin alamar sihiri da shaidanu malamai suka faɗa, husulul ghadab shadidi li'adna sabab.